Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza a gasar cin kofin Europa, inda tabbas dole ne mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United da Fenerbahce a wannan gasa na cin kofin Europa, tunda fa ƙwarai da gaske Manchester United ta ƙara barin maki a wannan gasa. Za mu dubi wannan karawa insha Allah, amma kafin sannan dole ne mu dangana sansanin wato shalkutar hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka wato CAF, domin ganin cewar mun warware bayanai dangane da jadawali da aka fidda na jerin 'yan wasa da za su yi fafutukar neman lashe gwarzon ɗan wasa na nahiyar Afirka na shekara ta 2025. Tabbas za mu dubi wannan jadawali insha Allah. Daga nan ko za mu dangana sansanin Chelsea ma ƙwarai da gaske dan sun murza leda da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Panathinaikos a gasar cin kofin Conference ƙwarai da gaske. Abubakar Umar ɗan kanki sakonsa ya shigo na cewar tabbas shine nauyin data ke kansa a wannan mataki saboda rawar da ƙungiyar ta Chelsea ta taka na ganin cewar ta girgiza wannan ƙungiya ta Panathinaikos a filin wasan ta kuma duke ta har da ci 4-1. Za mu dubi wannan kara insha Allah. Daga nan ko mu dangana sauran bayanan da muke ɗauke da su, saboda a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal akwai labari mara daɗi, musamman bayanan da suke tabbatar da yanayi da kuma lokacin da ɗan wasa Riccardo Calafiori zai ɗauka yana jinya, wanda hakan yasa ya bi sahun jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal musamman na baya irin su Jurrien Timber da ke jinyar rauni da ma sauran jerin 'yan wasa a cikin ƙungiyar irin su Bukayo Saka da Martin Odegaard, wanda muna ɗauke da bayani ƙwarai da gaske kan ɗan wasa Martin Odegaard na ƙungiyar ta Arsenal bayan ba'asin da wato mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Norway ya ba da a daidai wannan lokaci kan wannan ɗan wasa. Za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mu ji shirye-shiryen da suke na tunkaran gagarumin biki na karrama fitaccen ɗan wasan ƙwallon kafa na duniya na shekara ta 2024 da za a yi a ranar Litinin mai zuwa, saboda ba tabbas Real Madrid suna da ƙwarin gwiwar cewar ɗan wasan su Vini Junior shine zai girgiza wannan kyauta. Akwai bayanai ƙwarai da gaske, rahotanni kan Alphonso Davies, wanda hakan zai kai mu ga matakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, mu ji yunkurin ta kan wannan ɗan wasa, mu kuma ji shirye-shiryen da take na tunkaran wasan kamayya na El Clasico da za a murza a birnin Madrid ta ƙasar Spaniya a ranar Asabar mai zuwa. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai. Hasali har sansanin Liverpool ba za mu bar su a baya ba, saboda dole mu ƙara jinjina mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ta Liverpool, duk da ina su kansu daga lokaci zuwa lokaci, amma lambobi ba sa ƙarya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tana da lambobi a wannan kakar ƙwarai da gaske, kuma za mu dubi wannan lamari mu ga yaya abin yake a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool. Kamar yadda faɗa, Abubakar Umar ‘yan kanki na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, muna godiya da gudumarka kuma saƙon ka iso 100% a wannan mataki. Amma kafin mu je ga matakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, mu je ga Manchester United ɗin nan masu gajiyar da ni kullum, mu dangana shalkwatar hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Afirka CAF, mu dubi jadawalin da aka fidda na jerin 'yan wasa da za su yi takarar neman lashe kyautar gwarzon ɗan wasan nahiyar Afirka na shekara ta 2025 da huɗu. Eh, ƙwarai da gaske, 2024 a cikin shekarar da aka fafata wasanni a gasar cin kofin nahiyar Afirka, wanda ya kasance an biya bashi na shekarar da ya gabata. A cikin jadawalin muna da 'yan wasa biyu daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya, William Troost Ekong da ɗan wasa Ademola Lookman, wanda ko shakka babu dama duk mun yi tsammanin cewar dukansu za su kasance a cikin wannan jadawali na 'yan wasa 10, wanda kamar da ka sani Ademola Lookman da ɗan wasa William Troost Ekong a wannan gasa na cin kofin nahiyar Afirka sun taka rawa, wanda a ƙarshen gasar kaftin ɗin ƙungiyar na Super Eagles ta Najeriya a wannan gasa William Troost Ekong shine ma lashe gwarzon ɗan wasa na gasar baki ɗaya. Ba abin mamaki ba ne ganin sa. Shi ko Lookman ƙasar rawar da ya taka cikin wannan shekara wa Super Eagles ta Najeriya, daga lokaci zuwa lokaci muna yaba masa da cewa shine kaɗai ɗan wasa ɗaya tilo da za ka yi tsammanin wani abu na musamman a gare shi a cikin togar ƙungiyar ta Super Eagles. Gashi yanzu inda ya tsinci kansa, rawar da yake ci gaba da takawa ƙungiyar kuma yana ci gaba da nuna bajinta tare da iyawa ƙwarai da gaske. Amma an zo ga matakin kada ƙuri'a, za mu jira mu ga yadda abin zai faru. Amma na fi tunanin Lukman zai lashe wannan kyauta, musamman idan kai la'akari da cewar dan wasan rawar da ya taka Super Eagles, ka kalli kungiyarsa ta Atalanta, rawar da ya taka na zira ƙwallo uku a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa. Wannan shi kadai ya isa ya daga likafarsa ta wuce na kowa a cikin jadawalin ƙungiyar ta, wato jadawalin hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka a waɗannan jerin 'yan wasa da za a kada ƙuri'u. Amma su waye da wane ne Ademola Lookman tare da William Troost-Ekong suke takara da su a wannan mataki? Mu dubi jadawalin gabaki ɗaya wannan mataki, wanda idan ka duba zaka ga akwai Aminu Giri na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Morocco, akwai Edmond Tafosa, akwai kuma Simon Adingra na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Cote d'Ivoire, ba mu san manta da shi ba. Akwai Chancel Mbemba.
Shi ma yana cikin wannan jadawali. Akwai Guirassy na Borussia Dortmund, ga Achraf Hakimi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG da ƙasar Morocco, akwai ɗan wasa Soufiane Rahimi shi ma na ƙungiyar ta ƙasar Morocco kamar da na faɗa kuma kamar da kake gani akwai Ademola Lookman na Super Eagles ta Najeriya tare da Williams Troost Ekong da kuma Ronwen Williams mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Afirka ta Kudu, duka a cikin wannan jerin jadawali na jerin 'yan wasa da za su yi fafutukar neman lashe wannan kyauta na wato kyautan gwarzon ɗan wasan nahiyar Afirka na shekara ta 2024 kakan wasan da ta gabata kenan. Idan ka dubi lissafin yadda yake. Ana ta korafe-korafe daga sassa daban-daban, ba sunan 'yan wasa da dama, musamman ma Muhammad Salah na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Abin ya bani mamaki gaskiya. Na yi tunanin ko da ba zai lashe kyautan ba dai aƙalla ya kasance a cikin jadawalin, saboda shi mutum ne wanda ya kasance kullum yana taka rawa yana kuma ba da guduma. Ko da bai ba ƙasarsa ta Egypt ba, a yana ƙoƙari wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kuma gabaki ɗaya ake haɗawa, ba wai ɓangare ɗaya kawai ba. Amma Salah babu shi a cikin wannan jadawali, babu Muhammad Kudus na ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United shi ma a cikin jadawalin, babu Victor Boniface na Super Eagles ta Najeriya. Shi da kansa ma ya wallafa a shafinsa na X, abin yana bashi mamaki. Cewar shin yaya aka yi babu shi a cikin wannan jadawali na jerin 'yan wasa da suke fafutuka? Ya ce bai lashe, bai fafata wasa ko guda ɗaya gasar cin kofin nahiyar Afirka ba. Kaga shi da kansa ya warware abin kenan kai tsaye. Shi ma Mo Salah bai taka rawar gani a gasar cin kofin nahiyar Afirka ba, tunda ya je ƙasar Masar ya samu rauni, shikenan aka kora shi tafi bar sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. A gefe guda akwai Nicholas Jackson shi ma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea wanda babu shi a cikin wannan jadawali kamar da alƙalmar ƙididdiga tare da bayanai da suka fito daga shalkwatar hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Afirka CAF din na cewar shi ma babu shi a cikin wannan jadawali na jerin 'yan wasa da za su yi fafutukar neman lashe wannan kyauta a daidai wannan lokaci na gwarzon ɗan wasan nahiyar Afirka da za a fafata lashe shi a daidai wannan gabar. Jerin 'yan wasan kenan da babu su a cikin wannan lissafi a cikin sansanin jerin ƙungiyar gabaki ɗaya. An ce duk wanda ya bar gida gida ya bar shi, shi yasa muka faro daga gida. Eh, kuma kaga a cikin gidan ma da na zo sai da na nuna wariya, na ware na Super Eagles ta Najeriya, na faro da kansu kafin na dubi sauran gabaki ɗaya. Kuma har ma nace na Super Eagles sun su za su lashe kyautar, ko in ce shi bai lashe. Ademola Lookman ba adawa ba dogon jawabi, ka sani na sani. Mu ajiye wannan bayani a gefe guda mu dangana birnin Manchester. Gidan damuwa kenan. Gasar cin kofin gajiyayyu ne kuma kullun gajiyar da mu suke. Haka suke. In ga maka damuwa na yau daban na gobe daban, gabas da yamma, kudu da arewa, guduwa ake ba a tsira. Nasara ɗaya kacal a cikin wasanni bakwai da suka gabata a gasanni daban-daban. Wani irin ƙungiya ne haka? Magana ta gaskiya, wasanni 11 a gasar cin kofin Europa da zakaru na nahiyar Turai, Manchester United nasara ɗaya tak take da shi akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Copenhagen. Can jaras biyar, rashin nasara biyar. Kaga an raba kenan, tie balance. Eh, tie balance. Amma lamarin Ten Hag da shi da Gambo Umar, ni ban san me yake damun su ba. Magana ta gaskiya kenan. Yanzu kan abin ya fara nisa. Ka gane cewa an kai matakin da shi karan kansa Ten Hag yana tafka kurakuran da zai ga maka kai tsaye ban san me nake ba, abin da yake tafka kenan a halin yanzu a cikin sansanin Manchester United. Da na kalli jadawalin jerin 'yan wasa da za su tunkari wannan wasa na ce to Mazraoui kuma a tsakiyar fili? Me ka Mazraoui tsakiyar fili dan wasan baya? Abin ya saka ni a cikin tunani, har ma sai da na bibiyi bayanin Paul Scholes, tsohon dan wasan Manchester United, na ce a'a, ashe ba ni kaɗai na ruɗe ba. To da sauƙi, eh ƙwarai ku da gaske da sauƙi tunda muna da yawa. Amma dai magana ta gaskiya shine duk tawagar 'yan wasan da suke Manchester United, kamanta da Bruno Fernandes yana jinya, akwai Casemiro a benci, ga Manuel Ugarte a cikin fili, ga Christian Eriksen. Ko menene Mazraoui zai a wannan gurbi ba zai yi abin da Christian Eriksen zai ba. Magana ta gaskiya kenan. Kuma Eriksen din ko da tana gana tsoro ba shi da ƙarfin da zai iya masa wannan zirga-zirga, ya sanya Joshua Zirkzee a wannan gurbi na lamba 10, ya saka Rasmus Højlund a gabansa, mu je wasa. Ba amfanin fara Mazraoui a wannan gurbin ko na minti guda, an gaya maka. Magana ta gaskiya kenan. Tun a nan nace to gaskiya dai yanzu kan tana gana nuna mana cewa bai san biki ba. Tunanin mu irin shi ya wuce tunanin kowa da kowa ne. Ya canja abubuwa. Mazraoui ina ga matakin buga namba 10 dan Allah ga Nabi. Kuma cikarin kansa tunanin da aka masa tambaya ce eh ai ya kware zai iya, ya san abubuwan da ake buƙata, hasali ma ya taɓa buga wannan gurbi wa kungiyarsa ta Ajax a lokacin da yake aiki tare da shi a wannan ɓangare. Nace to nan Ajax ne, magana ta shekara nawa daga Ajax din zuwa yanzu, ci gaba nawa aka samu a ƙwallo? Kuma ba babu ƴan ƙwallon ba ne, na ga maka akwai Casemiro, ka saka Casemiro a tsakiyar filin da shi da Manuel Ugarte mu je zuwa. Tunda kaga Ugarte dama shi irin waɗannan wasanni yake so, wasannin da ake hauragi ana hayaniya ana tashin hankali shine abin da yafi kwarewa, asalin ɗan kudancin Amurka kenan. Abin da kuma zo buga kenan a wannan kara kai tsaye Manchester United.
To Ten Hag ya tafka kuskuren sa, haka dai aka shiga wasan aka ci gaba da tafiyar da ita ana lallaba. Wanda United ta shiga gaba ma a wannan wasan kai tsaye, wanda hakan ya nuna maka cewa kamar suna ƙoƙari na ganin cewa sun dora daga inda suka tsaya a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, musamman waɗannan mintuna 45 na biyu. Amma kamar yadda suka saba, bayan wannan ƙwallon da suka zira shikenan ana tafiya a hankali a hankali suna sake jiki, ana tafiya suna sake jiki, shikenan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fenerbahce ta dinga shiga wasan, wanda an kai matakin da hare-hare kawai ake kai Manchester United a cikin wannan karawa. Kaga Andre Onana, na ga maka da ba duk Onana ba a wannan kakar da yanzu wani labari muke a Manchester United, billahi lazi, saboda ƙwallayen da yake turewa, ƙwallayen da yake ceton Manchester United lokaci zuwa lokaci, kullum shine mutumin da yake ceto ƙungiyar, kuma yanzu kamar shine ruhin ƙungiyar ta Manchester United. Kamanta da su Alejandro Garnacho suna taka rawa, kamanta da su Bruno Fernandes, su Rasmus Højlund waitin sun zira ƙwallo. Onana duk wasa ya zo sai ya tura ƙwallo so biyu so uku a cikin ragan Manchester United ya zama da cewa ba a zira musu ba. Ka duba irin wanda ya da Crystal Palace na irin ta ba. Aka sako ya ture, aka sake buga ya ture, duk shi kaɗai a kuma kusan abu ɗaya ya faru a kusan minti ko in ce sakan 5 wannan abin da kai faru, kuma ƙungiyar ta Manchester United ta tsira ba tare da an warware wannan ƙwallo ba. Kuma ka san Jose Mourinho, in dai kana buga wasa da shi ka tunkare shi, to baka isa ka ce an tashi ka samu nasara ba sai idan dai an karkare wannan wasa gabaki ɗaya. Ni na ji mamaki ma ne na ga jadawalin yan wasa da ke da shi a cikin togarsa, billahi lazi. Na ga Kagla Soyuncu, na ga Fred, na ga Sofian Amrabat, Edin Dzeko da ya shigo, ga Dusan Tadic, ga dan wasa wannan na Newcastle United din mana Alex Saint-Maximin, duka a cikin togarsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce a cikin sassanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. To kaga lissafin ya nuna cewa suna da yan wasa wanda duk sun zo karɓan kuɗaɗen pension su ne da gratuity kafin su jingine takalman su na Murzalida. Abin da suke kenan, amma Jose Mourinho ya san me yake shiryawa da su, kuma ka gani a ƙarshe bayan hutun rabin lokaci da cika da suka ci gaba da matsalan ba. Aka saro wannan ƙwallo, Yusuf El Lazari ya zira wannan ƙwallon da kaya dasa ta a ragar Manchester United. Nan kuma na yi tunanin wallahi inda Onana zai kama wata ƙwallo ma, wannan ƙwallon farkon da ya ture ɗin shine ma ba zai kama ba, wannan ƙwallon na biyu da aka dasa masa da kashi shine ƙwallon da ya kamata a ci ya kama. Billahi lazi, saboda ƙwallon a jikinsa, a jikin matsalan Onana kenan shi kuma wani lokaci matsalar sa kenan, sai ka gama yaba masa yayi alwala sai gagar sallah. Shine inda damuwa yake a cikin sansanin Manchester United. Ina ga maka wannan mataki, to sun dai abin da suka saba kawai shikenan, kamar da faɗa sun samu nasara, sun shiga gaba, sun kuma kwafsa, sun barar da maki a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Na ga maka tarihin su ne a nahiyar Turai shine abin da zai yanka maka ruwan jikinka gabaki ɗaya. Tun da yanzu idan ka duba jadawalin gasar cin kofin Europa, zaka ga Manchester United tana mataki na 21, maki 3 a wasanni 3 a gasar cin kofin Europa. Wasa uku maki uku duk wasa, kaga canjin kenan. 1-1 da FC 20, 3-3 da FC Porto, gashi yanzu kuma duk 1-1 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce. Wanda ya tafi Fenerbahce ba wani gagarumin asara ce ba, tunda wasannin ta guda biyu na farko ta canjin ɗaya ta kuma samu nasara a ɗaya, kaga tana da maki 4 kenan. Da wannan idan ka haɗa ta kai matakin maki 5. To Manchester United ina ne za ta bi domin ganin cewa ta tsira da mutuncinta ta kuma dawo cikin jerin ƙungiyoyi wanda idan an kalli su a ce dama a nan ake tsammanin su. Ƙungiyoyi takwas na farko babu maganan fafata wasanni share fage. Takwas na biyu daga na 9 zuwa na 25 su ne za su tunkari junansu da ganin cewar an samu jerin ƙungiyoyi waɗanda za su dangana zagaye na 16 tare da wannan takwas na farkon. To United yanzu ba ta kan hanya, ana tafiya ne kawai tana ƙara nutsewa, tana ƙara nutsewa. Akwai jin aiki a gaban Erik ten Hag, akwai jan aiki a gaban ta. Na ina ga maka jajawur na ya shawo kan waɗannan matsaloli. Kuma na zo na fara gane cewa Manchester United yanzu mahukuntanta sun haƙura nema da wannan kakar gabaki ɗaya. Shi sa suka bar shi kawai zai gara ta har ƙarshen kakan wasa kai tsaye, shikenan an gama ta. Watakila idan an zo nan sai a sallame shi, sai a kawo wanda za a kawo, shi ma kuma sai zo ya nasa ginin daga wannan lokacin zuwa lokacin da Allah ya. Kaga an yi asaran shekara 3 tare da Ole Gunnar Solskjaer, ana shirin asaran shekara 3 tare da mai horaswa Erik ten Hag. Bari mu ga wa za a kawo kuma nan gaba. An yi asaran shekaru tare da masu horaswa a Manchester United wanda an canja mutane ma, mahukuntan ma an sauya su, amma ba ta canja zani ba. Allah ya sauka. Eh, Allah ya sauka. Wannan ƙungiyar ta sukan bombar wallahi ce su. Wannan goyon bayan ƙungiyar nan ai tashin hankali ne ai. Kullum yau a ciku, gobe a ciku, jibi ku canja da wasa bakwai a ce nasara ɗaya kacal kuke da shi.
Allah sauƙi, Allah wadaran naka lalace. A nahiyar Turai gasar cin kofin Europa da gasar zakaru wasa 11 kana da nasara ɗaya tak a cikin su, kuma Copenhagen ka doke a ciki, ka tunkari Copenhagen ɗin, kuma du ka zo ka tunkari ƙungiyoyi irin su Galatasaray duka a cikin lissafin. Ga wannan gasar FC 20 fi sabilillah FC 20 ka kashe fam miliyan 616, ka gagara cin FC 20, ka gagara doke FC Porto, ka gagara cin Fenerbahce. Haba Ten Hag, haba Ten Hag, abin naka yayi yawa. Magana ta gaskiya kenan, abin nasa yayi yawa yanzu kam. Allah ya kyauta. Bara mu je shagon Bala Special Suya a wannan mataki gaskiya. Mu je mu ci nama, duk da dama Sani Finish ya kira ni ya ce min akwai sako na wurin, bari zan je in karɓa. Eh, ba damuwa, za mu haɗu, za mu je mu ga yadda abubuwa za su kasance a wannan shago ƙwarai da gaske.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 080 28403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, amma mu makale a cikin sansanin Manchester United saboda ya kamata mu dubi furucin mai horaswa Jose Mourinho na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce, wanda ana cikin wannan wasa aka bashi jan kati. Jose Mourinho aka maida shi sama, amma haka aka ci gaba da tafiya. Ya ce wasu dan tafka wani muhawara ne tare da alƙalin wasa da ke bakin layi wanda bai ji daɗi ba, shikenan yasa aka ɗaga masa jan kati ya kuma koma sama. Jose Mourinho kenan jan wuya daga maka. Onana lokacin da ya tura wannan ƙwallon sau biyu, Jose Mourinho sai da ya tura abin ya bashi mamaki, ya shiga cikin damuwa saboda ya yi tunanin ya kamata ce ƙungiyar ta zira ƙwallo a wannan minti. Amma Jose Mourinho mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Fenerbahce ya tabbatar da cewa tabbas ya san manema labarai a ƙasar Ingila za su bayyana cewar Manchester United bata taka rawar gani ba, United bata gamsar ba, bata kai harin zira kwallaye ba. Yace to me yasa? Yace saboda ƙungiyarsa ta taka rawar gani, saboda abokan karawar United din sun taka rawar gani kamar da ya faɗa. Ya ce kuma tawagar 'yan wasan su sun cancanci yabo saboda rawar da suka taka a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Gaskiya kam sun yi ƙoƙari, dan ma dai rashin rabo ne da sun zira kwallaye bila adadin gaskiya a wannan wasa. Eh, kaga wannan ƙwallon da Onana ture sau biyu idan ta shiga da wani lissafi ake. To, amma dai tun bayan ƙwallon da Yusuf El Nazirin ya zira kan ba su kai wani hari na musamman ba su din ba. Ka san Jose ne ai. Mourinho ne yayi dama Mourinho kamar san shi kuma a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ina ga maka. Allah ne kyauta. Za mu ci gaba da bibiyar lamarin mu ga yadda za su kasance kawai nan da 'yan kwanaki masu zuwa a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. A gefe guda a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kamar yadda Jamil B. Alfin faɗa, shi bai ma ce Europa ba, bai ce Conference ba, ke mun yayi ya gajiyayyun nan kawai. Na ce masa suna mataki na kaza, ya na kasassu, na ce masa su ma ga abin da suka yi. To mu bar gajiyayyu, Yanzu mu tafi ɓangaren nakasassu dan Europa kan gasar gaji ana maganar zakaru masu jajayen kai mala su Vini Junior suna zira ƙwallo uku, su Rafinha suna cin ƙwallo uku, sai aka saka Antonio ana tsammanin zai a gasar Europa. Ƙarshe kawai sai gashi nan da takalmi an ɗaure kafafuwansa, ina ga maka yana ɗingisawa. An ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa, 'yan ƙasarsa suna can suna taka rawa, shi ko yana nan yana cikin damuwa a cikin sansanin Manchester United. Allah ya sauke. A sansanin Chelsea gasar cin kofin Conference gajiyayyu kenan ko na kasassu ne ma zan ce, dan wannan gasar nasu ina ga maka shi yasa nace idan ba su ci gasan ba billahi ladhi ni da su a nan wajen. Wannan wasan sun sauya tawaga kamar da suka saba. Sun yi abin da suka saba na ɗebo 'yan benci ga baki ɗaya ba su dama na su taka rawa a wannan karawa. Me faru? Joao Felix ya mai da gasar tasa kusan ma an raba ne yanzu kam. Felix ya gane cewar gasar Premier ba ma tasa bace. Shi an kashi ne dan ya murza gasar cin kofin Conference kawai a Chelsea kai tsaye. Kuma abin da yake buga kenan kullum kuma yana ba da sakamako. Ni shine abin da yake burge ni da shi. Yana ba da sakamako mai horaswan duba da cewar tun da gashi ya riga yanke hukuncin ga inda yake so ya amfani da dan wasan, kuma dan wasan ya fahimci haka ya ci gaba da ba da gudunmawa 100%. Amma mutumin da ya kamata mu jinjina a wannan mataki shine Mykhailo Mudryk na ƙungiyar ta wato Chelsea. Dan Mudryk a wannan karawa ya nuna iyakar iyawansa ƙwarai da gaske. Ya ba da tallafi an zira kwallaye biyu ya kuma zira ƙwallo ɗaya da kansa, wanda dan wasan mun sani cikakkiyar gwagwarmaya yake a Chelsea. Shi baya nan ba baya can, gwagwarmaya ne gabas da yamma kudu da arewa, babu nan babu can a cikin sansanin ƙungiyar. Amma gashi shi ma yanzu kamar ya kama gasar Conference ɗin nan ya maida ta tasa, saboda yana ba da gudunmawa 100% wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea gaskiya. Irin cikin kwanciyar hankalin nan Chelsea suka kama waɗannan ƙungiya ta wato Panathinaikos suka doke su ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Kuma da fara sai sauya tawaga gabaki mai horaswa Enzo Maresca, tawagar kusan duka dama yake sauyawa kamar da ya saba. Kuma hakan yayi yanzu ma gashi a ƙarshe sun tsira da mutuncin su sun doke ƙungiyar ta Panathinaikos. To Madrid dai bari mu gani, ba girin girin ba ne taimai idan ya iyaye a gasar Premier an bashi dama, shine kawai abin da za mu ci a wannan mataki. Amma ka san Chelsea kuma su ƙarya ne su buga wasa ba ci su ba. Ko yaya ne zaka ga sai an zira musu wannan ɗayan kan tara bayan nan kullun ya zama ne musu jan aiki da sun gagara shawo kansa, sun gagara ban kwana da wannan lamari na bari ana zira masa kwallaye kullun da kullun da kullun. Allah ya kyauta lamarin, shine kawai abin da za mu ce a wannan mataki. Jama'a ina Ali Yaro na Chelsea, saboda Allah ina Ali Yaro, in kun gan shi ku ce ina gaishe da shi, shine kawai abin da zan ce a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Abubakar Umar yan kanji muna godiya, amma dama bai kamata mu ɓata lokaci akan wasan ba ne ma dama. Dan wasan ba shi da wani amfani ko na minti guda saboda gasa ne wanda muke tsammanin ya kamata ku cinye shi duka. Ba wai ba ku rage wutsa, ku cinye gasar gabaki ɗaya ku masa ɗauka ɗaya ku kai shi gida kawai ku ajiye shi, shine abin da muke tsammani gaskiya. Su West Ham ne sun ci wannan kofin za su yi ta murna, ko su Fiorentina ko masu wane ne duk in sun ci, amma ƙungiyoyi irin su Chelsea, Manchester United a mafi ƙarancin gasar da ya kamata su lashe a nahiyar Turai shi ne Europa, amma in dai suka ci wani abu ƙasa da shi sun koma baya. Magana ta gaskiya kenan a wannan mataki. Shagon ana ruwa Herbal Medicine ba mu wannan sako da kuke ɗauke da shi kafin mu ɗora sauran bayanai da muke ɗauke da su a wannan mataki a sansanin ƙungiyoyin su Real Madrid, Barcelona, Liverpool da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita in dai sunan da rashin lafiya ne ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda ba tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace.
Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi bankwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi bankwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki kuma dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda ƙwarai da gaske dole mu dubi ba'asin mai horas da ita Hansi Flick a wannan mataki. Dan fa tabbas Hansi Flick ya ba da ba'asi a daidai lokacin da suke shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, dan kawai kuma akwai bayanai dangane da Rafinha a cikin wannan bayani da ya kawo, tare da rahotanni da suke ci gaba da fitowa a cikin sansanin Barcelona a daidai lokacin da suke shirin tunkaran biki da za a yi nan ma na ba da kyautar Ballon d'Or na shekara ta 2024. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya tabbatar da cewa har yanzu ya yi wuri a ba da bayanin cewar Barcelona za ta yi fafutuka na ganin cewa ta lashe manya-manyan kofuna a nahiyar Turai. Ya ce yanzu aka fara. Suna tunani ne kawai na ɗaukan wasa bayan wasa, kowane mataki ya zama da cewa wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar shine abin da kawai suke lissafa, musamman wanda yake tafi kamar a halin yanzu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya ce suna aiki tukuru, lissafinsu da kuma tunaninsu duka ya kare akan wannan wasa na gaba a ranar Asabar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya ce akwai wani wasa mai mugun wahala a gabansu. Ya ce wasa ne mai wahala ƙwarai da gaske karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Mu ajiye wannan bayani, kar ka damu, sanyin safiyar Asabar insha Allah sharhi zai zo ƙwarai da gaske dangane da wannan wasa da Madrid za ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ba sai mun tsinduma wannan ba'asi da Hansi Flick ya bayar ba, amma dai ya bayyana magana ta gaskiya wanda hakan ya nuna cewa ƙungiyar kanta a kwance ke, ba wai suna hangen abin da yake gaban su ba ne, hasali abin da yake gaban su kusa kusa shine abin da suke kallo ba can gaba ba, kada su hari ya zama da cewa ba su gama na da na gaban su sun kuma yi yunkuri na ganin cewa sun ɗauko wani ba. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya bayyana cewa ɗan wasa Rafinha, da aka tambaye shi yaya rawar da Rafinha ke takawa, yake shi dai abin da zai faɗa shine bai taɓa samun ɗan wasa irin Rafinha a cikin tawagarsa ba. Yana ba shi duk wani abu da yake buƙata, ya ba shi komai da komai, yana ba shi a cikin filin wasa. Ya ce yana sa zuciyarsa ya buga wasa da ƙwallo ko ba ƙwallo, yana taka wannan rawa. Ya ce ɗan wasa ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma yana tallafa wajen ganin cewa sun tare abokan karawa a gida da kyau, ya zama da cewa sun yunkurin ƙwace ƙwallo sosai ma kuwa. Ya ce suna amfani da damammakin su suna zira ƙwallaye, kuma ya ce a kodayaushe ɗan wasa Rafinha yana cikin dariya saboda yana cikin jin daɗi a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ka san me fi burge ni? Maganar da yana cewar bai taɓa samun ɗan wasa irinsa a cikin tawagarsa ba shine abin da ya fi burge ni a cikin wannan ba'asi da mai horaswa Hansi Flick ya ba da. Saboda ni dai na san Hansi Flick ya aiki a Bayern Munich, kuma a nan lokacin akwai 'yan wasa masu nagarta ƙwarai da gaske. Duk cikin su ya ce bai taɓa samun ɗan wasa irin Rafinha ba, hakan ya nuna maka cewa Rafinha yana ɗauke da abu na musamman shi ma a tattare da shi. Kawai a baya bai samu masu horaswa wanda za su fito da wannan inganci da iyawarsa ba ne. Amma fa ƙarshen kakar da ta gabata Xavi ya bashi ɗan kaɗan daga cikin wannan abu kuma ya taka rawa. Ka tuna karawa da PSG, ya zira ƙwallaye har guda biyu wasan da suka burza a birnin Paris, ko da aka da birnin Barcelona ya taɓa zare sau ɗaya kafin a doke ƙungiyar ta Barcelona ta adabo da wannan gasa. Ya nuna iyakar iyawansa gaskiya ƙwarai da gaske. Kakan da ta gabata na gaya maka jadawalin ƙwallo da tallafi da bayar aka zira guda 22 ne a wasanni 40 da ya fafata. Ni na gaya muku a mataki da Rafinha yake da kuma sunansa ba abun mamaki ba ne, kuma dama ya kamata a ce yana da irin waɗannan lambobi kuma sun gamsar in an har an ajiye shi ya cancanci wannan zama. Amma haka nan aka ta yunkuri na ganin a kore shi, A kawo Nico Williams cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona, dan an bayyana cewar yanzu haka akwai kungiyoyi har guda uku wanda a ƙasar Saudi Arabia sun ninka albashin ɗan wasan har sau uku. Albashin da yake ɗauka yanzu a Barcelona sun ninka shi sau uku saboda ya watsar da Barcelona, ya yaga takardar kontraginsa a nan ya kuma dangana wannan yanki. Amma ɗan wasan ce Allah ya sauke. Abu ɗaya da ya sani guda ɗaya shine kawai zai tunkari kakan wasa ta bana da muke ciki a cikin sansanin Barcelona. Kuma yanzu kai ma ka gani. Eh, kai ma ka gani da idanka, yanzu a sayar da shi mana in ba tsoro ba. A sa shi a kasuwa yanzu wallahi kun dinga tsine musu kenan. Amma da yawa daga cikin farkon kakan za su ce kai a kore shi da Allah, a sallamar da shi kawai a kawo Nico Williams na. Nico Williams kuma ni na ga maka dama damansa da Allah ya bashi a rayuwarsa guda ɗaya a kakan da ta gabata ne. Kasuwar musanya ɗan wasa da ta gabata ba, a nan ne Allah ya bashi dama ne rayuwarsa ta canja gaba ki da sai ya wasa da ita. Ƙarshe zai tabbata Athletic Club ɗin nan ne. Duk da na ga ya zara ƙwallo a gasar cin kofin Europa, amma idan ka ga ya bar wannan ƙungiyar gaskiya zai wuya. Dan yanzu ba wani gasa ake da shi na ƙungiyoyin ƙasashe da ke tafi nan kusa ba sai gasar cin kofin duniya. Wataƙila nan idan ya je ƙara nuna iyakar iyawansa a ɗauko shi. Kawai shi ne. Amma yanzu kam wa ma yake kallon sa, wa ya san ma me yake? Ni ma dai ina tafiya ne a hanya kawai fusha na gani ya zara ƙwallo da sha. Dama Nico Williams yana nan ne. To shine dai. An bayyana cewa fa Bayern Munich ma kakan da ta gabata, kasuwar musanyar 'yan wasan da ta wuce ta yi yunkuri na ganin cewar ta kawo Hansi Flick ƙungiyar. Yawa, amma mai horus wanda yake da alamomin tambaya dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Saboda tun farko ma abin da ya buƙata shine contract na ɗan kankanin lokaci, amma ƙungiyar ta bayan tana son ba da contract na dogon lokaci ne, shi yasa ta je ta ɗauko mai horuswa Vincent Kompany na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley a wannan lokacin. To Hansi Flick ai ya san tashin hankalin da yake cikin Bayern ɗin nan. Bayan ɗin nan bayan da ka san sansanin sojoji haka take. Billahi lazi haka sai aje a yi ta yaki da mai horuswa da mahukunta. Haka suka yi da shi Hansi Flick din ma. Ya ce gashi su ce gashi, dan ka san shi ma soja ne mai zaman kansa ba. Dan yaki ne shi ma. Shi yasa kungiyarsa duk lokacin da ta kama mutane in suka tashi dukan su dukan suke da kyau. Kawai shi ne. To yanzu dai gashi an wuce wajen Vincent Kompany, gashi a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern, ga kuma Hansi Flick a Barcelona. Hansi Flick ya kama Bayern ya jajjage shi, ya kama Kompany ya masa dukan wa na kama. Eh, huɗu kan ai ba wasa ba ne ai, a ko ina ne aka ci kauri wallahi bi gayyawa. Magana ta gaskiya kenan. Kai hasali Dani Olmo dan wasa Lamine Yamal da kuma Pau Cubarsi an bayyana cewa za su dangana birnin Paris ta ƙasar Faransa a ranar Litinin mai zuwa domin halartar bikin da za a yi na karrama fitaccen dan wasan duniyar ƙwallon kafa na shekara ta 2025. Dani Olmo an saka shi a cikin jadawalin 'yan wasan da za su lashe kyautar Ballon d'Or. Pau Cubarsi shi kuma an saka shi a cikin jerin 'yan wasa wanda suke takarar neman lashe gwarzon matashin ɗan wasa na shekara ta 2024 wato Copa Award a Turanci. Kazalika a gefe guda shi ko Lamine Yamal yana cikin jadawalin neman lashe kyautar Ballon d'Or, yana jadawalin neman lashe wannan Copa Trophy da ake bayarwa da matashin ɗan wasan da ya fi taka rawar gani. Ballon d'Or ma daidai kawai idan wani abu ne, amma da na ce maka shi din ba shi zai ci. Ai kun sani rawar da ta ka san a ƙasar Brazil yanzu suna so Vini ya lashe wannan kyauta, amma ba kowa ke son ya lashe kyautan ba. Me yasa na ce haka? Saboda rawar da yake takawa Real Madrid ya fi rawar da yake taka ƙasar Brazil. Da yawa daga cikin su haushin su suke ji. Da yawa daga cikin su haushin Vinicius Junior suke ji a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid saboda irin wannan guduma da yake bayarwa. To shine ne abin da yake fitowa kenan. Amma kamar da ɗan wasan ya faɗa, ka san ita nasara tana jan kowa ne. Yau idan aka bashi Ballon d'Or duk za su fito su yi ba masa zinjiya su ce ai duk duniya ba wanda ya kashi dama. Shine kawai bayani. To a sansanin Real Madrid an bayyana cewa duka ƙungiyar kowa baya so ya rasa wannan biki na neman lashe cutar Ballon d'Or, wannan biki da za a yi na karrama fitaccen dan wasan ƙwallon kafa na duniya. Hasali ba wai bikin ne da musu ba, suna so ne zama da cewa akan idan su an ba wa Vini Junior wannan kyauta ya girgiza ta, kuma ya zama da cewa shine mutumin da ya mallaki wannan kyauta na Ballon d'Or a shekara ta 2024. Florentino Perez, Jude Bellingham, Federico Valverde, Lunin mai tsaron raga tare da mai horaswa Carlo Ancelotti an bayyana cewar kai tsaye za su dangana birnin Paris ta ƙasar Faransa a ranar Litinin domin ganin cewa sun halarci wannan biki, sun kuma kasance ɗaya daga cikin mutane waɗanda za su kalli Vini Junior ya girgiza wannan kyauta na Ballon d'Or a shekara ta 2024. Eh, a bashin huta irin wannan ƙwallon da yake dama an bai ci Ballon d'Or ba wai ci. Maganar gaskiya dai. A bashin huta kawai. Yawa, wataƙila idan ya ci, wataƙila yanzu yana ganin bai ci ba tukuna. Eh, shi yasa yake ta wannan bala'in. In ya ci yanzu wataƙila ya ɗan huta kaɗai ya ce to tunda na ci wannan bara ɗan sha iska. Eh, sosai ma ka san wasu haka suke. Amma in kai Ronaldo ne ko kai Lionel Messi ne, ka san yanzu ne ma aikin ya fara. Dan ɗaya ne mafarin kirgi sosai ma kuwa. Dan su lokacin da Ronaldo ya ci a shekara ta 2008 shikenan.
Sai suka ce to ɗaya mafarin kirki an fara. Messi ya huɗu a jere, Ronaldo ya fanshe fanshe fanshe, haka Messi ya zo ƙara, Ronaldo ya sake zarewa, sai Messi ya ja. Haka aka tafi abu. Ƙwarai ku da gaske, amma dai Vini Junior dabara ya rage ga mai shiga rijiya. Shekarunka ba wasu masu yawa ba ne, kana da dama sosai na ganin ka ci gaba da inganta kanka ka kuma ci gaba da taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dangane da wasan hamayya na El Clasico, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana sa ran cewa dan wasan ta Rodrigo zai jinya na kwanaki 15 ne zuwa 20 kafin ya da ci gaba da murza leda ƙungiyar, kamar da rahotanni suka tabbatar. Kaga dai babu shi a Clasico kenan. A babu shi a Clasico kamar da muka bayyana a wato faifan bidiyon da ya gabata a wannan matakin. Har yanzu kan wannan wasan hamayya na El Clasico, an bayyana cewa yanzu haka Real Madrid tana nazarin amfani da Eder Militao a gurbin lamba 2 a wannan karawa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. An ce ana akwai yiwuwar Madrid za ta ɗauki tsakiyar fili da ke haɗe da Modric, Federico Valverde, Camavinga, Jude Bellingham. Bara mu je shagon Suleiman. Mu je shagon Suleiman mu karɓi wannan sako. Alabashi idan mun da sai mu karkare bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, mu ci gaba da wannan bayani da muka kawo na amfani da Eder Militao a gurbin lamba 2. Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki, tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kawo maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya, kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allah idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai azil na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa, akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan azil na super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da. Akwai clip ƙarami da babba kamar yadda Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na super 25 da 30 akwai su a wajen Suleiman din Allah ya da idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9 akwai kuma inci 7 insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na super 25 da kuma super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tunnel ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa. Ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe da bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi a kan lambar waya 08064073720 ko kuma 07017615988. In Allah da duk wani abu da ya shafi maganin tunan Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Suleiman a wannan mataki, amma a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, dan bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Real Madrid a wannan mataki kamar da gaji tana nazarin amfani da Eder Militao a cikin gurbin lamba 2 a sansanin ƙungiyar ta wato Real Madrid. Modric, Federico Valverde, Eduardo Camavinga da kuma Jude Bellingham a tsakiyar fili. Modric dai gaskiya yanzu kam Madrid ba ta sace kullu babu shi ba, saboda shi ne mutumin da ya gano inda asalin matsalar take kuma sha kanta. Gogewansa yana matuƙar tasiri a cikin sansanin ƙungiyar a halin yanzu. Ka gane tsakiyar filin za a iya cewar eh ta yi, amma ɓangaren tsaron baya yanzu idan ka mai da Militao namba 2, za ka sanya Aurelien Tchouameni a ɓangaren tsaron baya da tsakiya kenan, shi da Antonio Rudiger, ka kuma saka ɗan wasa Ferland Mendy a gurbin lamba 3 ko Fran Garcia. Ni Fran Garcia nan ne ma ban yarda da shi ba wallahi, ko na minti guda. Shi kuma Tchouameni wannan kakar ina da alamomin tambaya da yawa a kansa, don wallahi tallahi sai a hankali ina ga maka. Lamarin Aurelien Tchouameni, gashi mutum ya iya ƙwallo, gashi da zuban ƴan ƙwallo, amma ya gagare komi. Kuma kana gurbin lamba shi kai ya kamata ka je ka dinga neman ƙwallo fa, amma shi guduwa mata ma yake idan ta zo wajen da yake.
Allah ya sauƙi. Amma dai bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa, duba da cewa yanzu kam an riga an zo ga wannan mataki na murza leda a wasan hamayya na El Clasico. Amma me yasa Madrid za ta mai da Eder Militao gurbin lamba biyu? Barcelona tana da wani ɗan wasan gefe ta wannan ɓangaren wanda zai bata wani matsala ne. Lamine Yamal a nan gefe, Rafinha tsakiyar fili ke buga. Mafi akasarin lokuta zaka ga wannan gurbi na lamba 11 a cikin sansanin Barcelona ba ta fiye tura mutane wannan wurin ba gaskiya. To amma dai su sun san me suke gani, sun san me suka zauna suka yi nazari akan shi sa aka kawo wannan bayani. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din har yanzu an bayyana cewa Alphonso Davies a halin yanzu matakinsa mataki ne na musamman akan maganar sabunta contract ko barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. An bayyana cewa tattauna dangane da sabunta contract sun tsaya cak, kuma gashi yanzu ƙarshen watan Oktoba ya zo. To akwai alamun cewar lamarinsa akwai sarƙaƙi a ciki kamar da bayanan suka tabbatar. An bayyana cewar dukkan mutane da suka kasance suna tare da Alphonso Davies kuma suna cikin lissafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern din suna ganin cewar tabbas Bayern zai bar, wato dan wasa Alphonso Davies zai bar Bayern din a shekara ta 2025 a matsayin kyauta, wanda an bayyana cewar tabbas idan har Bayern tana da shirin canja wannan abu, to ko tabbas sai ta wani abu na musamman, ta wani abin al'ajabi kafin ya zama da cewa ta shawo kan Alphonso Davies ya ci gaba da murzali da ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin da sun bayyana cewa daman da yake da shi na zama a ƙungiyar kashi 10 ne kacal a cikin Bayern Munich din, inda Real Madrid kamar da ka sani kakar da ta gabata ta yi yunkurin ɗaukar ɗan wasa, amma sai dai Bayern ta ce ko euro miliyan 60 ko a bar magana. Eh, ƙwarai ko da gaske. Yanzu sai dai mu jira mu gani a shekara ta 2025 da abin zai kasance. Dan Alphonso Davies din an bayyana cewa zai dubi dukkan kungiyoyi da suke kan teburin sa, dan akwai kungiyoyi daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila har ma da Barcelona wanda tuni ta gana da dan wasan tare da jami'insa na ganin cewa sun san shi menene abin da ake buƙata domin ganin cewa sun ɗauki wannan dan wasa. Madrid ma dai an bayyana cewa tana ci gaba da aiki tukuru kan Alphonso Davies tun watannin da suka gabata, wanda ana ganin dan wasa ne shi wanda take kallo kuma tana fatan cewa za ta ɗauke shi a kasuwar musanyar ɗan wasa na shekara ta 2025 mai zuwa kenan. Kai mu ajiye sansanin Real Madrid tare da gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya baki ɗaya, mu dangana birnin London, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kafin mu je Liverpool shikenan sai mu karkare ta ƙwarai da gaske a wannan mataki. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal dai an tabbatar da cewa ɗan wasan ta Riccardo Calafiori ya samu wani rauni gaskiya, wanda raunin an bayyana cewa mummunan rauni ne wanda ya ɗan taɓa gwiwarsa gaskiya, amma bai yi tsauri sosai ba kamar da bayanai suka tabbatar. Wasu rahotannin sun ce zai jinya ne na wani ɗan takaitaccen lokaci kuma ya dawo, wanda wasu na makonni 4, wasu na makonni 5, haka dai ake ta kai kawo, wasu ma su ci 3. Amma dai Arsenal bata bayyana mana ko mako nawa zai yana jinya ba. Ya shiga cikin lissafin jerin 'yan wasan ƙungiyar da suke jinya a halin yanzu: Jurrien Timber ɓangaren tsaron baya, Martin Odegaard tsakiyar fili da kuma Bukayo Saka duka a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal da suke gwagwarmaya da raunuka a cikin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. William Saliba wanda shi ma zai rasa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. An bayyana cewa Arsenal ta tattara faifan bidiyo daban-daban kamar yadda muka faɗa guda 12 a yunkurinta na ganin cewa ta ɗaukaka ƙara dangane da wannan jan kati da aka ba ɗan wasa William Saliba a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bournemouth a ƙarshen makon da ya gabata. Arsenal dai an bayyana cewa ta haɗa wannan bayan ne duka domin ganin cewa ta goyi bayan abin da take ƙoƙarin yi. Amma sai dai an bayyana cewa mutumin da ya fidda waɗannan faifan bidiyo ya haɗa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal domin ganin cewa ta amfani da su, an bayyana cewar tabbas ya ƙware ne ƙwarai da gaske akan wannan aiki, shi yasa wannan aiki tukuru. Kuma a cikin sansanin Arsenal ɗin shi ma yake, wanda duk an yi nazari da muka kalli faifan bidiyon ana ganin cewar tabbas wannan ba jan kati ba ne. A daidai lokacin da ƙungiyar ta Arsenal ita ma take ci gaba da shiri na ganin a wannan lokaci ta ɗaukar ƙara, amma sai dai ƙungiyar ta Arsenal ta yanke hukunci na kin ɗaukar ƙara saboda tana ganin cewar wannan jan kati da aka ba William Saliba gaskiya zai yi wuya a ɗauke shi, ya zama da cewar an goge shi gaba ɗaya, saboda suna ganin za su ji kunya ne kawai idan suka ɗaukaka wannan ƙara, shi yasa kawai suka manta da lamarin. Saboda yanzu kamar akwai wani takun saƙa ne da ke zuwa fara ganewa tsakanin Arsenal da mahukunta, musamman ɓangaren alƙalan wasa a ƙasar Ingila. To su ma abin da suka gani kenan suka ce kai Allah rabu da su, ba karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba ne to ya rasa. Amma matsalar shine yanzu idan ka duba tawagar 'yan wasan baya na Arsenal, Gabriel Magalhaes ne kawai suke da shi shi kadai a wannan ɓangaren tsaron baya ta tsakiyar wanda zai iya shigo ya ba da guduma. Sai dai ko wataƙila zai amfani da menene sunansa Jacob Kiwior, shi kuma bahago ne, shi ma kuma wannan bahago ne, bahagwai guda biyu a lokaci guda, wannan ƙwallon zamanin da ake buga na ƙarya ba zai yi ba. Sai dai ko Benjamin White ya shiga ɓangaren tsaron baya ta tsakiyar, shi kenan sauran zai zubuda, kuma ƙarshe Zinchenko za a saka. Akwai rikici ba.
Karawa da Liverpool nan ba, wallahi akwai rikici sosai ma ko ina ga maka. Akwai tashin hankali. Ai na je nana da Buruddin da Kabiru direban tirila duka na manta ne ma wallahi tun farko kamata in faɗa wa Kabiru direban tirila adda wanda ya tabbatar min da cewar ya rasa ɗaya daga cikin mahaifinsa, wato ƙanin mahaifinsa ne, kamar da ya tabbatar min da cewar ya rasu, Allah ya ɗauki ransa. Bari akwai babban bidiyon gobe insha Allah za mu wallafa wannan bayani domin ganin cewar an saka wannan bawan Allah cikin addu'a wanda Allah ya rasuwa a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine na gaya maka akwai rikici a cikin sansanin Arsenal dangane da wannan maganar jan kati. Nuruddin ma mun yi magana da shi ba. Nuruddin akwai wanda ya kira ni, na manta sunansa ne, yake gaya min ce yake tuna mu. Yace na ce zan kira sunan ki, to shikenan bara in kira su. Salim ne yake muku kamar Salim ya haya in ba na manta ba. Sosai ma kuwa. To mai horas da 'yan wasan ƙasar Norway ya tabbatar da cewa shi da yana shirin kiran ɗan wasa Martin Odegaard ya murza masa leda a gasar cin koci a wasanni da ƙungiyarsa ta ƙasar Norway ɗin za ta murza a watan Nuwamba mai zuwa. Ba sai ya warke ba tukuna, za ka kira shi bai warke ba ne, ko za ka kira shi zai buga maka wasa da kafa ɗaya ne. Allah dai sauka kawai shine abin da zan ci a wannan mataki, amma akwai rikici a gaban ka. Billahi lazi sai ya da tukuna duk shirye-shiryen ka ne, duk abin da Arsenal suka ga maka haka nan zaka yi wuri ka yadda da shi. Kawai shine bayanin a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal din a daidai lokacin da suke shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A daidai wannan lokaci mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda ƙwarai da gaske dan wasan ta na gaba Erling Braut Haaland kamar da ka sani dan wasa ne wanda yanzu kam kansa yana ci da wuta tun daga shi ya dawo matakin zira ƙwallaye bayan wasanni uku da ya shafe ba tare da ya taɓa zare ba a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City a wasannin da ya murza mata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To yanzu Erling Braut Haaland bayanai sun tabbatar da cewa City tana ci gaba da tattauna da shi tare da jami'insa na ganin ta sabunta contractinsa kai tsaye. Yawa contractinsa kawai za a sabunta ya ci gaba da zama a cikin sansanin ƙungiyar tun da ya riga da ya ga musu cewar fa makomarsa tana nan a cikin wannan sansani na Manchester City, makomarsa tana ƙasar Ingila. To ba shi da shiri na ganin cewar ya bar wannan yanki na wato Manchester ya kuma dangana wata ƙungiya a wannan mataki. Duk zancen banza ne ba. Wata ƙungiya tana zuwa zai ce kai kawai ya ɗauki jakar ta tafi, shi shine damuwarsa. Allah kyauta. Kai mu je Liverpool kafin su Jamil bi Adam da Sa'abba su suna korafi da safe. Kamar ta da su suna mai horar su ba wai ni suna burge ni ba ne ba. In ga ma gaskiya kenan. Saboda wasannin da suke buga duk ya kamata a ce sun samu wasu wasanni da ya kamata su kama abokan karawa su gwada musu bambanci. Amma kuma lambobi kamar da na faɗa ba sa ƙarya gaskiya. Wasa 11 suka lashe a cikin jerin wasanni 12 da suka fafata wannan kakar. Ai abu ne na gani in faɗa ƙwarai da gaske. Tare wannan lambobi na gani in faɗa ne wanda suke magana da kansu ba tare da kuma wani ɓata lokaci ba. Arne Slot ya kasance mai horaswa na farko wanda ya samu nasarori a wasanni 11 cikin 12 na farko da ya horas a gasanni daban-daban a tarihin wato ƙasar Ingila, manyan gasanni da ake fafatawa a tarihin gasar baki ɗaya. Abin da Arne Slot ke yi a cikin wannan ƙungiya na ga maka a cikin manyan gasanni ko ce amma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila babu mai horas wanda ya taɓa aikata haka sai shi Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Liverpool da taka irin wannan rawa. Suna ƙoƙari kan wajen lambobin amma ni ba wani burge ni suka yi ba, ni in ga ma gaskiya ma kenan. Yawwa, amma dai bari mu gani. Za su buga da Arsenal, duk da Arsenal ba su da 'yan wasan baya dai bari mu ga yadda wasan za ta gudana. Sosai ma kuwa za a kai kawo. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a wannan mataki dai a daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.